أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا وحبيبنا وشفيعنا يوم القيامة محمد ابن عبد الله عبده ورسوله. أما بعد. To, farko muna ma Allah godiya, Ubangiji mai kowa kuma mai komai, wanda kuma yau ya haɗa mu wanga station da ake kira Annujum. Muna gode ma shi Allah madaukakin sarki, Ubangijin da ya halce mu, ya yi mana dukkan abin da muke so ma da wanda ma ba mu zata ba. Sannan na salati zuwa ga shugabanmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanda ya zamo shugabanmu ne kuma mai cetonmu ne a ranar tashin kiyama, kuma masoyinmu ne. Dole ne mu so shi don kan shi aka bi ta addini muka same shi. Ina salati zuwa ga annabinmu har wa yau, da iyalan gidansa, da sahabansa, da dukan waɗanda za su zo su bi tafarci a ranar tashi alkiyama. Allah ka sa muna cikinsu, kuma ka sa mu danshin wanga annabi mai girma. Bayan haka nan na gode ma Allah da wanga kira yau aka kira ni cikin wanga station da ake baka bashi suna Annujum. Ubangijinmu Allah ya kara ma wanga station karama, ba don komai ma domin su yada musulunci, don su yada ilimi na addini, saboda yanwa musulmai sun yi amfani da wannan ilimi. Shi yasa wanga station muna godiya, muna gode musu da gayyatar mu yau, kuma muna roƙon Allah ya nare wanga station, ya kara ƙarfin station, ya ba da gudunmuwa da taimako yadda za a yi a yada musulunci a cikin. Ba da bata lokaci ba, farko na gode muku, ina gode masu tun kan shi yayan Armiya Khalid da Armiya da Abdulrashid da sauransu. Allah ya taimake su, yara ne masu albarka, yara ne masu girma a cikin unguwanninmu, an san su kama masu girma ne. Allah Ubangiji ya gada musu mabiya waɗanda za su ji musu, su taimaka musu saboda aikin ga ya ci gaba. To, yau maudu'inmu ne za mu yi zance kan marda, waɗanda musiban ciwo ya same su. Kuma kafin haka nan, yan waye na musulman da suke kallon mu ko suke jin mu, mu gaskiya a matsayinmu nan ƙoƙari muke yi ta addini, ba malumma muke ba, muna da malamai a duniya da faɗin duniya duka. Malamanmu mu muna kiran sunan su ne malamai, don su ne waɗanda suka shiga haji a suka karbo su sha'adu. Mu in kun gan mu, taimako ne da kuma juhudin, yani muqil, yani ƙoƙari ne muka yi ta ɓangaren mu iyaye da ta ɓangaren 'ya'yanmu, yaya za mu yi mu iyaye mu ma mu samu wani ilimin don ya yi mana amfani a rayuwarmu. Yasa an kun gani yau gayyata ne a cikin wanga station saboda zan ba da wani amfani kaɗan. Ubangijinmu Allah ya bar kaɗan ya zama mai albarka ma masu jina da masu ganina. Farko, me ya wajaba a bisa kan mai ciwo? Maza yajibu alal marda? Me ya wajaba a bisa kan mai ciwo? Saboda rayuwa Allah ya jarabce mu da lafiya, ya kuma yi muna kishiyan lafiya, ita ce ciwo. Kamar da ya jarabce mu da arziki, kaga wasu mu masu wadata ne, she ya kuma jarabce wasu mu kuma talakawa ne. Haka nan ne wasu masu ilimi, wasu ba su samu ilimi. Komi Allah ya halci komi zaujaini ne. Allah ya halci komi biyu ne, namiji da mace, sama da kasa, rana da wata. Shi yasa nan bayani na a bisa kan yau zance na, domin yawan cututtuka ya addabe al'umma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. She ka samu wasu da musiban ciwo ya sauko musu bayan sun yi rayuwa da lafiyan jikinsu, Sun ji daɗin rayuwansu da lafiya, she ana nan she Allah ya jarabce su da ciwo, she ka gan sun damu, suna wani damuwa, bakin ciki, har wani ka ga wani ma ya yi maganan kafurci, ka ga wani ma shi saboda ciwo yana ga bai kamanci wanga ciwo ya same shi ba. Shi addinin Musulunci mu ta shar'anta mana me ya kamanci ga mai ciwo. Yan waye na masu kallo na, izan musiba ya same ki, kowane irin ciwo musiba ne. Allahu akbar. Me ya kamance ga wanda cututtuka suka addabe shi ko suka addabe ta, me ya kamata ki? Yarwata da zaki ji yau kanki ko cikinki ko gangan jikinki, tun da dai Allah ya yi ki mutum, bayan lafiya akwai da Allah zai jarabce a gangan jikinki da wannan ciwo. Farko ya kamata ladabin Musuluncin da ya nuna muna mu yi tawakkali, a tawakkul ala Allah. Kika gan kominki na damunki ko inanki ya tashi, kina jin jiki ba inda kika sami kanki jiya ba, to farko ki mike zuwa ga Ubangijinki. A tawakkul ala Allah, ki dogara bisa kan Allah, bayan shi kuma ki haƙuri. Na'am. Saboda ciwon nan la'alla bayan shi alkhairi ne. Saboda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yana ba mu labari kaman man yuridullahu bi khairan, wanda Allah ke son shi da alkhairi a cikin rayuwan shi, yusabbu minhu, she ya zubo masa wani musiba, she a sauko miki da wani musiba, in ma rashin lafiya ko wani gajiya cikin zuciyanki, nauyi a gangan jikinki, hakanan ko ciwo, kamar da muke magana yau, zancen mu duka yana kan bisa kan ciwo. In ji wani Allah na son ki da alkhairi, she ta baki. In kika fara jin kanki, she ki koma ga Allah, domin la Allah yana so ya baki daraja ne, ko ina so ya yafe miki ne. Amma muna ganin yan wayenmu da yawa, idan suka ga wani ciwo, she ka gan wannan nan shi ba Allah ya dogara ba, ya dogara kan malumman boka ko masu duba. She na ga kaman bai kamanci wannan ciwon nan ya same shi ba, she ka ga ya juya ga wasu allolinsu da ba Allah na gaskiya ba. Allah na gaskiya shine wanda ya halicce mu na sama da kuma kasa, ya halicce mu da kanmu halittu baki ɗaya. Shi yasa wa a gaya muna man yuridullahu bihi khairan yusabbu bihi aw yusabbu min. Aka kuma ba mu na biyu, kamar ma yusibul muslim min nasabin wala wasabin wala hammun wala huzunun wala adha hatta shauka yushakiha illa kafara Allahu biya min khatayahu. Allahu akbar. Wanga hadisi Annabi Muhammad ne sallallahu alaihi wasallam. Wa kowane mutum ko musulmi, kowane musulmi she mai gajiya ya same shi, ko ciwo, ko wani hammun, hammu damuwa kenan. Ka waye gari ka ga kanka yau baka cikin mudunka, damuwa ya kan maka, in ma jin wani labari ko ganin wani abu ko ka gan wani abin da ranka bai so ba, she wannan ka tashi ba ka jin dadinka ko bakin ciki, kamar da muke fama yau dariya, gobe bakin ciki. To ka sani, in ji Allah na ga hadisin Annabi Muhammad na gaya muna kaman ko wani cuta bi na cikin tafiya kaya ya sauke ka ko kwalba, wani abu da ya gamu da kai abin da ranka bai so. Tawo wallahi she an doki wannan damuwan kan nan ko ciwon nan ko gajiyan nan ko bakin cikin nan, an yafe maka da zunubanka duka baki da. In ji ma Annabi ya ce har shak har kaya ya sauke ka, Allahu akbar, she an doki wannan nan duka an yafe maka. Don muna tafi mu mutane ne masu ganganci, masu yi abin da ba an ce mu yi ba, ga yawan shigan shugula, ga yawan duba abin da ba ce muna mu duba ba, ba yawan faɗe-faɗe abin da ba sa mu mu faɗi ba, ga shigan shugula Maganan da ba maganan ka ba ka shiga. Shi yasa Allah cikin hikimansa ya yi zazzabi, ya yi ciwo, malaria ne, menene ne, kowane irin fatan ciwo ya yi ne domin ya yi ta yafe mana. So don yana son mu, bai son mu zo da waɗannan laifuffukan kananan nan a la'ira. She ya bari yau kana jin kanka, gobe gangan jikinka, yau wai cikinka, wai kafanka, dukka domin ya yafe muna. Yasa ya kamata musulmi ki gane, ko musulmi ka gane, musulma ki gane kama ciwo bai zuwa miki ya tafi banza. Ba yanda za yi masassara, malaria ne, menene ne, kika tashi kika iske gangan jikinki babu dadi, to bai taba zuwa banza. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa a baki labari cewa kamar yafewa ne Allah ke yafe miki. Shi sa ki farin ciki. Ina mai sha mai kara a cikin ciwo, maimakon tawakkalinki da hakuri, ki ta yi wa neman gafara. Ana bukatar mai ciwo ya inda kika ga kanki kamar babu lafiya, lamarinki ya sake, zai yi ma na tafiya ne, a'a zai yi wa a'a za a karkare miki da laifi ne. She ki koma ga Allah, ki yawan neman gafara, kina ta neman gafara. Tunda an tunce mana an ji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shi yana neman gafara kowane rana sau 70 ko sau 100 wani bi. To ina laifi ko da lafiya ki ta neman gafara, don yawan neman gafara shi zai sa kullum kina cikin lafiyanki, Allah na yafe miki. To iya zama na ke mai shagala ne, mai mantawa da kanki, ba ki ambaton Allah. Domin me? Akwai waɗanda Allah ya ce sunna alladhina yazkuruna Allah qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqi samawati wal ard rabbana ma khalaqta hadha batila subhanaka fakina azaban nar. Duban da Allah ya yaba wasu mutane, la Allah baki ciki. Kullun ke da zaki kasuwa, zaki Mamudu, zaki Dubai, zaki Saudi. Ba ce zuwa Dubai da Mamudu haramun bane o, amma kin shagala, baki ambato, baki sa ambata Allah a cikin tafiyanki. In kina zaune cikin lore dundurundum shurum, inda za ki ke da wurin kike tunani, wurin kuɗinki kike tunani, baki yawan wasu magana. Kamar da Annabi ya ce kaka bar alshinka ya yi mai ya bushe game da yawan rashin ambaton Allah. Bari alshinki ya jike da yawan ambaton Allah. Shi yasa nan nike jan an kullen yan uwaye na, manya da yara, maza da mata, idan muka gan wani masifa na zazzabin jiki, domin shi ma mun kira shi musiba. Allah ya kira mutuwa ma musiba. Ko me ya same mu na bakin ciki ne, na damuwa ne, to mu yi sauri mu koma ga Allah. Yi sauriyar uwata, ki koma ga Allah. So dai ba abin da ke bar mutum ya shagala ya manta da ambaton Allah, rashin bai kasa kunni ya ji maganan Allah, rashin bai taka ya yi taki ya je wurin maganan Allah, shi ke kame shi nan shega ya shagala. Shi sa ranar da zazzabi ya zo mishi, ko damuwa ya zo mishi, ko wani gajiyan gangan jikin shi, shi kaga kuma ya bi ya damu, ya damu. Jikin fa ba itace ba ne, jikin kuma ba block ba ne. Ya kamata ana nan Allah ya jarabce ki, kuma an tungaya mana ko ya rayuwanki yake, Allah ya jarabce ki. Kuma waɗanda ma Allah ya fi so, to su yake jarabta. Allahu akbar. Shi sa yan uwaye na da kuke ji na, zance na yau kan masu zazzabi, su koma ga Allah, tawakkul ala Allah. Duk wanda ya dogara lamarin shi kan Allah ya ishe shi. Wa man yatawakkal ala Allah fa huwa hasbu, wa man yatawakkal ala Allah yarzuquhu min haythu la yahtasib. Domin in dai wannan zazzabin nan wani laifi ne Allah ke karkare miki da wannan zazzabi, kin tashi kuma ga kinan mu'afa, kin samu lafiyan gangan jikinki, kin ga kamar komi ki kuma ya okay, sai ki koma kuma da harakanki yadda kika saba. Sayan uwaye na, kan mu bar rashin ambata ya zama muna aiki, mu bar ambato ya zama muna aiki, yana bar lamari ya yi muna sauki. Kuma ana son bawa ya dunga ce ma Allah, Allahumma la nas'aluka raddal qada walakin nas'aluka lutfi fi. Saboda hukuncin da Allah ya yi mana la mahala ya sauko. Ciwon da ya ce yau kin yi, ko shekara kin yi, ko shekara bayan shekara 10 ki ya yi ne.
Amma ya kamata kenan kina magana da Ubangijinki, kina da alaka kawiya tsakanin ke da Allah, kina gaya ma Allah, duk kaddaran da ka kaddara mini ba ina son ka mai da shi ba ne, ina rokanka ka sa muna mai sauƙi ciki. La nas'aluka raddal qada, la nas'aluka raddal qada, walakin nas'aluka lutfi fi al-lutfi fi. Shi sa kin ga komai da zai zo miki, shi zo miki da sauƙi. Idan kina fira da Allah, kina magana da Allah, dole ki zama abuyan Allah, dole ki zama abokin ubangijinki, kina kusa da shi. Kuma Allah dama aka yake so, yana son mu ne mu zo kusa da shi. Ki duba hikiman ciwo, in kina da lafiya, kina cikin koshin lafiya, kin ga mai ko mai ba za ki ne a kwana ba, yau ana auren ga gobe ba kira ki mamakin te, kina son ki yi wanka ki tafi a ganki. To hikiman Allah ya ga kaman kin yawan shagala ga barin shi, sai sauko miki da wannan masifa domin ya jawo ki kusa da shi. A takbir, domin ya jawo ki kusa da shi, domin ki gano kaman yana nan. So dai muna rafkuwa, rafkan mu bisa kan Ubangiji mu yayyawa. Mutum zai ci bai ambatan Allah, in ya ci ya kare bai gode ma Allah, ya fita ya je gari lafiya komi bai same shi ba, bai godiya. In ya dawo kuma bai ce ma Allah na gode. Shi yasa duka na cikin ya tattaru, wani ranar shi Allah ce to kafan nan da ke fitan nan ya zauna, gangan jikin da ke motsuwa ya tashi ya fitan nan ya make, domin ya duba ko kin kira Allah. To wasu na ciwo aje aka suke faɗi, ba addu'a ba roko. Aje ga ba wani magana ba ne, ba lada cikin aje, ba lada cikin waɗannan maganganu. He, wani kuma ya ce kamar shi bai yada ba, ya kamata ya je gidan boka a duba mishi ciwon gada yake ga lafiya ne. He, wata kuma ko wani kuma ya doki ya dora ma wani kaman shi ciwon shingade ba banza ba ne. Ke da Allah kun yi alkawali kaman kaka yi ciwo. Kai da Allah ko ke da Allah akwai alkawali kamar kin zo ki rayuwa baki ciwo. A'a, Allah ya gaya mana cikin suratul Najm, huwa adhaka wa abqa. Shi ke sa dariya kuma shi ke sa kuka. Ba lafiya zo kina ta dariya kina jin daɗi, ki ci mai kyau wanda kike so, ki sha wanda kike so, to wani ranar shebar ga abincin ma ba za ki iya ki ci ba. Yan waye na musulmai, mu koma ga Allah. In ji Allah na magana, fafiru ilallah. Mu duka mu gudu mu koma ga Allah, mu tuna kamar Allah na rayuwa da mu, yana tare da mu kowane lokaci, kowane lokaci. Da duka kike yawa kike tuna kamar Allah na tare da ni cikin komi na, yau na te na zo gobe ya hana ni. Ya kamata kina tunanin wannan. Yau kika samu lafiya, tuna kaman gobe na ciwon ma ya zo. Sa kanki cikin waɗannan ababe, kake saura ce ke kullum ke ne mai lafiya. Allah bai yaka ba, waɗanda suka wuce ma sun zazzabe. Shi yasa wai ya zama miki yafewa, an yafe miki. Yasa in kika samu ciwon kai ce yafewa ne, ciwon ciki ce yafewa ne, ciwon yaron ki ce yafewa ne. In kika je ma wurin mai ciwon ma in yana zazzaɓi, ki ce oh kaka damu, she ki ta magana mai masu kyau a gaban mai ciwo. Don sau dai mu ma idan mutum na zazzaɓi, in muka zo ziyarar masu zazzaɓi, she muna faɗi wasu maganganun da bai dace ba. La'alla mai she yana cikin damuwan zazzaɓin shi, she ke ma ka zo ka kara, ko ke ma ki zo ki kara. Oh, ciwon gai taba kashe wani nan, ai kin firgitar da shi ko kin firgitar da ita. Sannan muna son duk mai ciwo ki samu tawakkali kuma ki kara haƙuri. Allah da hakurin nan zai rafa ki, imma ya rafa kadurunki, darajanki, ko ko ya zama miki an yafe miki baki da wani laifi. Muna roƙo jalla wala zazzaɓi mu duka Allah ya sa zama yafewa ne. Na sannan ko na hadisi kuma da Allah ke hadisi Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, kaman rawa al-Bukhari an Ibn Mas'ud قال دخلت على رسول الله صلى الله عليه وسلم. وورنا ya shiga bayan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, shi ya iske wa yu'ak, fa qultu ya Rasulullah, yana cikin wani zazzaɓin malaria. Shi ce ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Na ganka kaman kana cikin wannan zazzabi, innaka tu'ak wa'akan shadidan. Na ga kana malaria, malaria mai tsanani, kamar da muke ce fever, wani zafin jiki. Shi ce, eh, ni ma ina zazzabi kamar da saura ke zazzabi. Na'am. Shi ce, inni au'ak kama yu'aka rajulana minkum. Fakultu, ya Rasulallah, innaka tau'aka wa'akan shadidan. Qala ajal, inni au'aka kama yu'aka rajulana minkum. Qultu dhalika anna laka ajrain. Allahu akbar. Shi ce, ina ciwo, ni ma ina zazzabi kamar da mazaje a cikinku suke zazzabi. Shi ce, da haka kana da lada biyu. Allahu akbar. Shi sa ya kamata ki sani ko ka sani, zazzabi alkhairi ne muna. Abu biyu ne, in ma yafe maka ko a baka daraja. Na'am. Shi kuma aka ba mu labari kaman Abi Huraira ya ba mu labari, an Abi Hurairatan qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, mathalul mu'min al-khama. Na'am, ya ba mu labari kaman as-sabr inda al-marda ala al-marid an yasbir ma yanzil bihi min durr. Wai ya kamata wanda ya sauka wuri mai ciwo, ka yi ƙoƙari ka ba shi ankuri, ka yi mai nasiya mai kyau, ka yi mai magana na taushi da zai ba shi kwanciyar hankali. Dama ina cikin zazzabi, dama ina cikin ciwo, kai ka zo kuma ka yi mai ka kara. Ka yi ƙoƙari ka yi mai magana wanda zai bar kwanciyar hankali ya zo mishi, har ma ya samu amn kamar ma zai tashi. Domin zan mutum na ciwo mai tsanani, ya zo ya kama yana tunani ko zai mutu ne. Oh, kai in ka shigo, ko da ma na mutuwa ne, in ka gan alama ma kai ka bar shi ya samu kwanciyar hankali kaman, oh, da ikon Allah. Shi yasa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce muna muka je ziyarar masu ciwo, mu ce musu, "Insha Allah tahur, insha Allah tahur." Kai mai wannan addu'a kamar da ikon Allah ka salkaka, an wanke ka da ciwon nan za a wanke ka. La'alla wasu laifuffuka ne, wanciki ne ba mu yi, wanciki ne muke bari. Shi yasa dole ne Allah ya jarabce mu da zazzabi, amma zazzabin nan ya zama na yafewa ko kuwa wani daraja. In ma laifi ma, to ka san kaman kai daraja ne Allah zai baka. Shi yasa da wani zazzabi Allah ke kai mutum wani darajan da bai sani ba. Allah ya sa mu gane. In ji Annabi mu ya ba mu labari, Muslim, an Suhaib bin Sinan, annabi sallallahu alaihi wasallam kal, ajaban li amril mu'min. A nan muke roƙon Allah bayan mun zama musulmai ya saka mu cikin mu'minai. Wai mamaki da lamarin mu'mini. Nan Annabi ke magana domin gaskiya mumini, zazzabin mumini da na musulmi daban ne. Daban ne. Mumini shi ya san kamar Allah ya sauko da wannan musiba, amma wasu musulmai shi ga mutum ya ce wanga ya yi mini, ko da ya je ya duba nan sha ce wani ya jefa maka. Abin da dai muke gani kenan. To amma nan hadisin gana gaya mana wai ajaban li amril mu'min inna amruhu kullu khair. Wa mumini lamarin shi duka, aina mamaki da lamarin mumini. Lamarin mumini duka, da daɗi da rashin daɗi duka alkhairi ne. Yana cikin jin daɗi, in wani daɗi ya zo mishi, shakara fa kana khairan la. Shi kaga ya gode ma Allah, shi zama mishi alkhairi. Allah ka sa mu cikin su. In kuma wani cuta ya same shi ko bakin ciki, in asabatu darra, idan cuta ya same shi, sabara fa kana khairan la. Shi kaga ya haƙuri, shi hankurin ne ya zama mishi kuma mai alkhairi. So dai ba mu ganowa, idan muka samu wani wasifa ya same mu, she muna ga ko Allah bai son mu ne. A'a, lokacin da ka ga musiba, ya kamata ka yi munna kaman Allah na so ya baka wani abu ne. Abu biyu ne, in ma guda ciki ya baka, in ma yafe maka ko ya baka daraja. Shi yasa mumini, siffan mumini kenan. Ya kamata kowa ya zama musulmi ya yi ƙoƙari ya shiga wanga siffa. To irin wanga siffa, baka ce wani ya maka, ko diyanka ya mutu, ko mijinki ya mutu, Ko ke da kanki wani masifa ya same ki, ba ki taba jingina da wannan masifa kamar wani shine sababinki. Abadan. In ka bulla kasuwa, wa an zo an je mini laya. In ka bulla gidajen wasu, hey, ko wani da abin da yake gani, ko wani akidan da ya riƙa. Ya kamata musulmi wanke zuciyanki, ki samu akida mai kyau cewa la ilaha illallah. Ai ba mai yi she Allah, ba mai kashe ki she Allah, ba mai sa miki wani cuta she Allah. In mutum ya je ma ya yi maka cutan, she shi Allah bai yarda da wannan cutan ba, bai samun ki. So dai mu ke sake kanmu, she cututtukan ma ke samun mu. Dama kin imani da boka, kin imani kamar wani akida ba na Allah ba, she Allah ya jarabce ki da wata da ta ce miki ruwa ma za ta sai tana maganganu, she ki ji tsoro. Wani ranar na gida, ga wata musulma ta bullo min. Oh, hajiya, ga wata anniya, anniya o, musulma ta yi gudunta. Wata doki kwarya, ta dibi ruwa, wai ta buga mata duya, mabau duya, mabau duya. Ga ta nan ta biyo ni. She na ce mata kamar she kika yi gudunta, she kuma kika ji tsoronta. Anniya bata sallah, bata yi imani da Allah ki ba, bata sallah, bata kama ruwan taiboli. He, ba azumi, ba zakka, ba haji. Ba ta faɗi wani kalma ma mai kyau a cikin bakinta. Ita kike so, ke da kika ce la ilaha illallah, ina la ilahanki? She na tambaye ta, ina la ilahanki? Aha, kin aje bayan gida, she sa kika ji tsoronta. Da la ilahanki na sai finti, da la ilahanki na sai yanda ya kamata, yanda ake son mutum ya riƙa la ilaha da lungun akorin shi, da baki ji tsoron wanga anniyan ga wanda ba ta sallah, ba salati, ba komi, kafura ce. Ke kuma musulma, me yasa dai sa ki ji tsoronta? To ya fito sake mu da rashin neman ilimi, da rashin mu neman mu gane. Mutum ya san kamar Allah ne Allah shi, amma bai nemi ya gane me Allah shi ke so ba. Shi yasa wani abu kada ya same shi, bai da itminan, bai da kwanciyar hankali. Wurin kasuwancin shi ba kwanciyar hankali, he, wurin rayuwar yaran shi babu kwanciyar hankali. Shi dai kullum wani yayi. Wata kuma kenan ga sun su ta bi gidanta. Oh, da ta gaya min kenan wa an yi ko sunsun nan, an yi ko mata sunsun nan ne. Ina da ban mamaki mutane da wanga irin wadanga akidodi. Ina kuka aje Allah ku kuma kun ce musulmai kuna sallah? Ku yi hankuri, yan waye na, nasi'an mu ne, mu duka mu koma ga Allah. Allah ke da kalillahi amru kullu, Allah ke da lamari duka. Komin da ya same ki, wani aya mana ce, ma asabaka min musibatin fa bima kasabat aydikum wa ya'fu an kathir. Ki gano kamar in kika gan wani abin da ranki bai son, ke kika kirkiro da annayenki, ke kika kirkiro. Haka Allah ya gaya mana a cikin Alkur'ani sa mai girma, kamar ba wani musiban da zai sauko ya tabe ki face ke kika kirkiro da hannunki. Ma she ce muna mai mama ina yafe muna da yawa, ma'ana wa yafu an kathir, mun yi da yawa ma ya yafe muna. Allah muna yin da yawa ma ya yafe muna. Da ya Allah ya bi da mu da halayyanmu, da ya halakar da mu, da wani zazzabin mu guda ba mu tashi. Shi yasa mu koma da godiya ga Allah da'iman wa abadan, kullum mu yi ta ababan da zai taimake mu da kiyayewan gangan jikinmu. Mu yi ƙoƙari muna rokon Ubangiji kullum, kominki, faduwanki, tashiwanki, samunki, jin dadinki, kaki bar wani ya sa miki rashin jin daɗi. Mutum shi ya yi miki wani abin da zai baki tsoro, amma ki sani ba Allah ba ne. Shi ki ga kamar ina da Allah, ko mai take yi, tunda ina da Allah, to natan nan banza ne. Amma me zai sa kina da wannan riko mai kyau? Imanin rasa, imani mai ƙarfi. Shi yasa muke ce a zo makaranta, zo makaranta. In kika zo makaranta, za ki samu kwanciyar hankali. Abubuwa da yawa da kike kunsawa cikin zuciyarki za ki cire. Wan kuka ga irin wuraren zama majalisar zikin nan, ku shigo ku huta. Domin me? Wurin za ku ji ba kyau, wurin za ku ji mai kyau, she ku doki mai kyau nan ku yi aiki da shi, mara kyau nan she ku yadda shi.
Shi sa jama'a, Allah ya ba mu lafiya. Ubangijinmu Allah ya taimake mu duka baki ɗaya. In zazzabi ya zo, mu gode ma Allah. Kamar da lafiya ma na nan ma mu yi ta godiyan Allah. Yan waye na musulmai, in kina fita gida, kamin ki fita gida, ba ki raka biyu na walha, salatu duha, yawan shi sitta ne raka'at. Ya kamata kulli yaumi kamin ki fita gida ki yi don koda raka biyu da ke gwada kamar kina gode ma Allah da niman lafiyan da Allah ya yi miki. Niman lafiyan da Allah ya yi miki, ya zama na ken nan bauya ce mai godiya. Ki zama mai godiya, ki zama wanda kullum hankalinki na kusa da ubangijinki, domin rayuwar nan ba naki ba ne, an zo da ke ne kuma za a koma da ke. Haka nan shi zai bar ki ji daɗi, shi kuma zai bar ba ki jin daɗi. Ce ma asabaka min musibati fa bima kasabat aydikum wa ya'fu an kathir. Ma asabaka min musiba fa min nafsak. Haka Allah ya ce. Wani musiba da zai zo muna kanmu ne, humumun banza da muke yi, gumumun banza da muke yi, wasu damuwan duniya, ban samu ba, ta wuce ni, ta fi ni. Wanga duka ke kika ba kanki wanga damuwa. Damuwan damuwa shi zai kirkiro miki ciwo iri daban-daban da muke ganin shi cikin gangan jikinmu. Yan waye na, ku bar mu fita cikin dufun dufun kai, mu shigo cikin asken ilimi. Bari wanke braininki da me? Da ilimi. Tafi kamar da annabi ya faɗi, itlubul ilmi min al-mahdi ila al-lahad. Ki nemi ilimi tun ran da kike cikin summa raga ana riƙa da ke har ran da zaki koma la'ira. Yarwa ta ilimi bai da end. Ni da kan nake zuwa ba malama ba ne, ni almajira ne. Har wayan na da malamai, ina karatu wurin su, kuma ban gama ba, kuma ba zan gama ba har ran da zan koma lahira. Shi yasa ku bar mu koma mu san wasu ababen, ko ba za mu nemi na lahira ma, yana duniya ma ki nemi na lahira, balle ma dole ki nemi duniyanki da wurin rayuwanki kenan. Nan za ki tattara ƙarami da babba masu kyau, ki je ki shiga da shi gidan aljanna. Shi sa wasu musibun na mu muka kirkiro. Kamar misali, kin je kin ci bashin wani, kin zo kina ta fargaba kar a biyo ki, fargaba fargaban ga ƙarshe shi zai aifo miki bifi. Allahu akbar. Ki shiga daki baki kwana, yanzu waye sa ki? Waye sa ki? Rashin gaskiyanki, kin karɓi mayar, kin karɓi mayar, da mun mayar da ba laifi, da ba damuwa. Amma rashin an karɓi a mayar, she ka bakin ciki, she kawo damuwa, she ka fitina. Ƙarshe she ki zo ki sami kanki ba ki da rahatun nafs, ba ki da futun zuciya. Kullum zuciyanki na faffam. Kullum wata ta guduwo wani kauye ta shigo muna mu fabe ta, ta je ta karbo lo, yanzu ana bidanta a kama. Da Allah waye saki? Allah bai sa mu wannan ba. Jama'a, mu mai da hankali, mu komo mu gano kamar ciwo dai mun yi ciwo, amma me ya kamance mu da cututtukan mu? Allah ya isa mu gane. Akwai wata bauyan Allah da ta zo ma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, tana irin ciwon farfaduwa, ta faɗi, in ta faɗi kuma ta tube saranci ta duka ya bayyana. Allahu akbar. Shi ta zo wurin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, kama Annabi ya rokan mata ya so wannan zazzaɓin nan ya fita jikinta. Shi annabi ce, in shi ti sabart, in kika so ki yi hankuri, falakil janna, in kika yi hankuri Allah shi baki aljanna. Wa in shi ti da autu laki, in kika so kuma miki addu'a. She ta yadda kamar a yi mata addu'a, amma shi ta ce kamar ta yadda ta yi haƙuri iso ta samu aljanna. Jama'a, Allah ba mu aljanna. Aljanna ba shigan shi zai shaida aiki, shaida gajiya. Allahu akbar. Ta ce ta yarda da wanga ciwon da take yin, take faɗuwa ta faɗi. Shi annabi ce, to na miki addu'a. Shi ta roki annabi kamar to yayi mata addu'a, in ta yi wannan faduwan na tana tubewa. Amma annabi ya mata addu'a ba don ciwon ya bari ba, amma kar ta yi ta fita sirara. Shi annabi ce, to wannan dai na miki addu'a, Shi sa addu'a ina da kyau ga mai ciwo. Ke da kanki ma kanki addu'a, za ki sa ai miki addu'a, shi Allah ya ka miki saukin shi. Jama'a, Ubangijinmu Allah ya katarshe mu, Allah ya ba mu lafiya. Abin da ya sa muka kama tun lafiya don shi ke addaban mu a rayuwanmu. Yau ba lafiya, kamar da gama gari duka, ga abincinmu ma ya zama muna ciwo. Ka sai abinci yau, gobe za ka ci, kamin ka zo ka bude abinci, abincin da kanshi ya zama wani abu. Wani bi ma ka tun sa wani yankin ma cikin cikinka. Shi sa yau lafiyanmu ba kamar yadda lokaci yake ba. An nemi lafiyanmu a da kuɗi, magungunanmu ma ciwo ne. Baka lafiya za ka je ka sai magani ma ka sha ma, shi ka ga kamar maganin kuma gashi inda yake, shi ma zai kara maka wani masifa. Jama'a, Allah ya kiyaye mu. Muna roko jalla wala masu ciwon mu hospital, gidaje, Allah ya ba su lafiya. Dukkan mu baki daya musulmi fadin duniya, muna fata inda kowa ke fama, yan hospital, yan gida, yan tafiya, Ubangijinmu Allah ya ba kowa lafiya. Ubangijinmu Allah ya kare mu, ya kiyaye mu. Musulmai, yan wayena, mata da maza, titiru mata da nike magana da sun ga, su ne ke kan yawan faɗi, an yi mini, an sa mini, an ce kaza, an da na je na duba, an ce mini kaza. Don Allah, kowa mu koma ga Allah. Fafirru ilallah, ku bar mu koma zuwa ga Allah, mu tuba da irin wannan fade-fade. Wannan fade-fade na kafurci ne, don ba mu gano ba ne, kafurci ne. Jama'a, kaki yadda kina kan wanga hali mutuwa ya zo ya doke ki. Ina ga nan dan sai da zance na da na faɗi, Allah ya bar mu dukanmu mu koma ga Allah. Farko mu yi tawakkali, bayan shi mu yi hakuri, na uku mu yi ta roƙon Allah, ya so Allah ya sauwake muna waɗannan lamurruka da ke addaba mu da mu da iyalanmu. Allah ya aje mu da iyalanmu lafiya. Dukkan masu ciwo nisa da kusa, muna roƙon jalla wala, sannan muna roƙon Allah ya ba kowa lafiya, ya yi ma kowa jinya. Malummanmu waɗanda suka karantar da mu special, ina musu addu'a, Allah ya ɗaukaka su, Ubangijinmu Allah ya girmama su. Da mu ba mu so mu zo mu ce za mu faɗi wani abu, domin har yau muna gaban almalamai mu ne muna karatu. Maluma mu fadin duniya duka, inda duka muke ji muke karuwa, Ubangijinmu Allah ya dawo da rayuwansu, ya sa ma ilimin su albarka. Dukan wanda kuma zai girmama mu cewa mu zo mu faɗi wani kalma, to su ma Allah ya girmama su. Wanga station Allah kara albarka, ma'aikatan duka Allah kara musu albarka, Allah ya sa musulunci ta yi amfani da wanga station. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.